بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wadda shine yammacin 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna mun tike ne a ƙarshen aya ta 15, wadda yau insha Allah za mu dawo daga farkon aya ta 15 ɗin sai mu ci gaba. Kafin haka akwai wasu daga cikin tambayoyin da aka ruwaito. Da tambaya na farko da cewa, shin menene halaccin karkato da hankalin mace ko mutum don wato wajen soyayya? Mutum ne zai nemi budurwa, idan ya lura ba ta son shi kuma shi yana son ta, sai ya je gurin wani malami wai a dawo a juyo masa da hankalinta. Wannan haramun ne, sihiri ne ko duba ko ka ce tsafi, kuma shirka ne qat'an. Yana ɗaya daga cikin dalilai da ke kafirta mutum, wato gaskata irin waɗannan abubuwa. Da aka muna fata al'umma su nesance su. Shin menene halaccin buga ganga ko galan ko jarka saboda mu riƙa tada mutane don su tashi su yi sahur? Wannan jahiliya ce, ba addini ba ne ba. Wato ka kaikaici dare ka ɗauki wani abu mai ƙara ka riƙa bugawa wai don ka tada wani, baya halatta a musulunci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita cikin dare, yana zagayawa cikin garin Madina, yana bin gidajen sahabbansa, yana wuce gidajen. Ya zo kusa da gidan Abubakar Siddiq, sai ya ji shi yana ƙiyamun laili kuma yana yin karatu ƙasa-ƙasa, sai ka kai kunne kafin ka iya ji. Da ya zo wurin gidan Umar sai ya ji muryan Umar kamar ladani, kai ka ce kiran sallah yake, daga can ciki yana karatu amma kai daga waje kana ji. Ya ɗaga murya sosai. Da gari ya waye ya ce musu, Abubakar, na je gidanka na ji kana karatu amma ka sassauta murya ƙwarai. Ya ce, ya Rasulallah, domin wanda nake yin karatun domin sa yana ji, shi yasa babu bukatan in daga. Ya ce, to kai Umar, na je gidanka na ji kana murya, ka daga murya sama kana karatun Alkur'ani. Ya ce, ai ina yi ne don in tada mai bacci, don in kori shaidan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai Abubakar kaɗan daga kaɗan, kai kuma Umar ka sassauto kaɗan, a samu tawassut. To idan Qur'ani ma Umar ya daga, Annabi ya ce ya saukar dan ya tada mai bacci fa ya ce. To amma da Qur'ani ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ai haka ba. To ballantana da garwa da galan da jarka ka kama buge-buge ka ce wai ka tada mutane daga bacci. Allah ya sa mu dace. Da haka ba a yin haka, jahiliya ce. Ni ne na yi sahur, in ji kamar yadda wannan ya ruwaito. Ya ce ni ne na yi sahur da safe, sai na yi gyatsa, sai na ji kamar abincin ya dawo min makogoro kuma ya koma. Yaya matsayin azumi na? Wannan kwarnafi kenan. Kwarnafi baya shafan azumi, sai dai idan ya kai ga isowa baki, ba a makogoro ya tsaya ba, ya iso har baki wanda zaka iya tofarwa, malamai suka ce to ka tofar kar ka haɗi. Ina fata mun fahimci wannan. Amma kwarnafi dan ya kawo kansa ya mai da kansa, wannan babu wani abu, baya shafan azumin mai azumi. Wannan yake cewa, malam, na ji a tafsirinka na bara ko cikin Suratul Furqan kayi bayani dangane da ayar da Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala ar-rasulu ya rab Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kace dukkanin mutumin da bai sauke alqur'ani ba a cikin kwanaki 40 din shi, yana daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi karan su cewa sun kaurace ba alqur'ani. To ba ni na faɗa ba, Abdullahi ibn Mas'ud ne ya faɗa lokacin da muka yi tafsiri, ina jin in ban manta ba. Na karanta hadisin Abdullahi ibn Amr bin al-Asi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da shi akan ya karanta alqur'ani ya sauke tun daga sau ɗaya a wata har sai da ya dawo da shi ɗaya a dukkanin kwanaki 3. A ƙarƙashin wannan wasu daga cikin malamai suka yi bayanin kwanaki 40. Ya ce to iyaye na guda biyu gashi sun tsufa, sannan kuma ba su haddace alkur'ani ba, kuma ba su iya karanta shi daga farko har ya zuwa ƙarshe ba, amma ni nakan karanta alkur'ani lokaci bayan lokaci dukansa. To shin zan iya a cikin kwanaki 30, wato a wata kenan, ko 40, in yi sauka biyu, sauka ɗaya nawa, sauka ɗaya nasu? To abu na farko dai mu sani, karance alkur'ani daga farko har ƙarshe a cikin waɗannan kwanaki 40 ba umarni ne na dole ba, umarni ne na targibi, na kwaɗaitaswa. Kamata ya yi musulmin da ya damu da musulunci to a same shi haka, ƙaranci a kwana 40 ya gama saukan alkur'ani, ko da kuma yana kallo ne. Wannan alama ce na cewa ya damu da abu. Mu fahimci wannan da kyau. Ko da text wani ya yi maka ka ji daɗin kalmomin, za ka samu lokaci bayan lokaci ai kakan sake buɗewa ka sake karantawa, ba don baka fahimci abin da ke ciki ba, don ka sake deji wane ne fa ya turo maka wannan. Yanzu alert da banki ke turowa, in an taba turo maka kuɗi aka turo alert, ai ba sau ɗaya mutum ke duba shi. Don me? Don ya gani kuɗin na nan ko sun samu matsala. Mun fahimci wannan. Sannan mu dubi credit na waya wannan, saboda muhimmancin shi da muka ɗauka, da kayi waya ɗaya biyu za ka ɗan duba ka gani nawa ne balance, da kayi ɗaya biyu za ka duba nawa ne balance. To irin wannan dubawan ya kamata ka mai da hankalinka akan alkur'ani, wannan zai baka dama ka karance shi. Sannan kuma sauka ba sai ka ce ka yi ma iyayenka ba, kawai ka sauke alkur'ani Allah zai ba su lada. Ko da baka ce ka yi musu ba, kai dai karanta alkur'ani suna da lada, kuma ko bayan sun mutu ladan zai ci gaba da kai musu, domin yana ɗaya daga cikin sadakatin jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw waladin salihin yad'u lahu. Du'a iri biyu ne, akwai du'a mas'ala, akwai du'a ibadati. Da sallarka, da azuminka, da karatun alqur'aninka, da zumuncinka, da aikin alkhairinka, da sadakarka, dukkaninsu du'a'i ne. Kuma duk abin da kai daga cikinsu iyayenka suna da lada, sawa'an ka sa da sunansu a ciki ko baka sa da sunansu ba, Allah zai kwasa ya basu. Dalili, saboda sun yi wani ƙoƙari gurin samuwarka akan imani. Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Iyayenka kuma sun yi sa'ayi akan ka gurin ka zama haka, da haka suna da ladan duk wani ibadar da kai. Lalle ka ci gaba da karatun alkur'anin, kuma Allah subhanahu wataala zai amfanar da su da kai da abin da kake karantawa. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce ni ne na samu raka'a biyu a sallar isha'i da kuma raka'a biyu a sallar azhar, to ya zan yi? Biyu a sallar isha, idan a gida kake ka samu raka'a biyu, saura nawa? Saura biyu. Lokacin da liman ya sallame sai ka miƙe. Yanzu ɗaya da na biyun da ka samu tare da liman shine na ɗaya da na biyu, kamar kana sallah ne kai kadai. Mai sallah shi kadai yayi raka'a biyu a sallar isha'i, ya zai yi sauran biyun ƙarshen? Fatiha kadai a sirrance, yayi ruku'i, yayi sujjadu, ya miƙe tsaye, raka'a ta uku ce. Sannan ya sake fatiha kadai a sirrance, yayi ruku'i, yayi sujjadu, ya zauna, ya tahiya, ya sallama. Ba haka ake ba? Da haka ba karatun zaka rama ba, rakawoyi zaka ciko. Ciko, mu fahimci wannan, akwai bambanci tsakanin ramako da ciko. In an ce ciko ne, to na ƙarshen zaka kawo. Misali, muƙaddara sallar azahar ɗin raka'a ɗaya ka samu, raka'a ɗaya ka samu, ukun da baka samu ba su ne na biyu da na uku da na huɗu a wurinka. Ya ake raka'a ta biyu a sallar azahar? Fatiha da sura a sirrance, sannan ka miƙe ka kawo na uku bayan ka zauna ka yi tahiya. Mun fahimci wannan. Sannan haka inda raka'a ɗaya ce ta tsere maka, ka samu uku, to lokacin da aka sallame aka ƙyale ka, wannan raka'a ɗaya da zaka kawo ita ce ta hudunka.
Yadda ake raka'a ta huɗu haka za ka yi, sawa na sallar la'asar ko a sallar azahar ko a sallar isha. Raka'a ta huɗu a sallar isha'i ana bayyana karatu? A bayyana. Da haka in ya sallame ka tashi ka kawo raka'ar ka sirran, kuma ka zauna ka yi tahiyya ka yi sallama. Sau da yawa wani lokaci hankalinmu na koma zuwa ga karatun da liman yayi, ai mai wanda ya wuce a bayyane aka yi. To kai ma mu ai ba karatu ne akan ka ba. Abinda zai sa ka fahimci cewa ba karatu ne akan ka ba, rakawoyi ne akan ka, shine da zaka samu liman ya riga ya yi ruku'i, kai ma ka yi ruku'i, ka samu raka'ar? Ka samu karatunta? An taba ce ma karama karatu? Mun fahimci wannan? Da haka karatu ba akan ka ba ne ba, kai kidayar raka'a ne akan ka. Lokacin da liman ya sallame ne sai ka yi sallah ka annaka tusalli wahdak. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce ina yawan mafarkin maciji, da na tambayi wani abokina sai ya ce mini ina sakaci da sallah shi yasa haka. Wannan yasa na kimtsa, na zage damtse, na daidaita ibada na, kuma abubuwan suka yaye. To menene gaskiyar labari dangane da wannan? To mu fahimci wani abu ɗaya, shi mafarki galibi wato idan har ka bayyana wa wani ya fassara maka, ko ƙarya kake yi, ƙarshen ta sai abun ya kasance yadda ya faɗa. Mun fahimci wannan. Mu dubi yadda malaman tarihi suka kawo dangane da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, da Allah ya ba mu labarinsa cikin suratu Yusuf. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, ɗayansu yayi mafarki na gaskiya, ya zo ya gaya masa, inni arani fil manami a'siru khamra, ga abin da na gani ina tatsa ma shugaba wato ruwan da zai sha, tsumin da zai sha, wadda kuma da shi ne aiki na. Ɗayan da ya ji ɗan uwan ya faɗi wannan mafarki, shi ma sai ya ƙirƙiro nashi. Dan da yawa malaman tarihi suna cewa shi ba mafarkin yayi ba, tun da dai wannan ya faɗa shi ne mai ba wa sarki ruwa, to shi kuma tun da shi ke ba wa sarki abinci, shi ma sai ya ƙirƙiro nashi. Ya ce ni kuma na yi mafarkin na ɗauki gurasa a kaina ga tsuntsaye suna ci. Wannan ƙaryan da ya faɗa a haka aka fassara masa shi kuma aka kashe ta tabbata a gare shi. Akwai yaƙini idan mutum ya sa abu a ransa. Allah ya ji kan Malam Rabi'u Daura ba tare da ya mutu ba. Wata rana yana ba mu labarin wani zama da suka yi. Wata kishiya ce ya zama na ba ta buƙatar kishiyarta, ta sa kishiyar a gaba sai ta ga bayanta. Ta je ta samu wani malami, shi kuma ba boka ba ne ba. Ya ga in ya ƙyale ta za ta tafi gurin boka na asali. Sai ya riƙa sa mata rana, yana dai cin mata lokaci ko ta gaji ta bari. Da ya ga ta matsa masa sai ya ce ta je ta sayo kwalin suga mai kwaya-kwaya. Ita ta je kasuwa ta sayo. Ya buɗe ya ɗauki ƙwaya uku ya ce ga wannan, in kin je ki sa a randanta. Suga ita ta sayo, ko tofi bai yi ba, shi dai ta rabu da shi. Ta je ta sa a randanta, matar ta sha ta mutu. Saboda yaƙini. Mun fahimci wannan? So wannan fasara da wannan ya ce maka kana sakaci da sallah ya taimake ka, kuma wallahi ka riƙe sallah. Kuma ko shakka babu ka sake sakaci da ibada sai mafarkin maciji ya dawo. Menene hukuncin wato masoya biyu da ke amfani da zobe a matsayin alamar soyayyarsu? Wannan ɗabi'a ce da aka arota daga waɗanda ba musulmi ba. Baya daga cikin ɗabi'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa. Isti'ara aka yi daga ɗabi'un Yahudu da Nasara. Kiristoci ke wannan la'akari da zobe a matsayin alama ta soyayya. Mun fahimci wannan? Koyi ne da su, koyi da su kuma haramun ne. Akan duk wani abin da suka keɓanta da shi kai koyi da su ka aikata haramun. Kuma su lalle su suka keɓanta da wannan. Da haka musulmi su nisanci haka. Menene hukuncin yin musafaha da mace, sawa'un muharrama ko ba muharrama ba? Mutum zai iya musafaha da muharramarsa, amma ba zai yi musafaha da ajnabiyya ba. Idan an ce muharrama, kamar uba da yarsa, zai iya musafaha da ita. Mun fahimci wannan? Ɗa da mahaifiyarsa zai iya musafaha da ita, amma banda wannan babu.
Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce da Allah malam a yi kira dangane da bama-baman nan da ke tashi. Ko kwanan nan ya tashi a Askwalaye, da aka a kira al'umma don su ci gaba da addu'a kuma su kiyaye. Waɗannan bama-bamai ne na siyasa. Mun fahimci wannan, muna sane da su. Wallahi bama-bamai ne na siyasa, ba wai wani manufa ba ne ba, face a ga an durƙushe musulunci da musulmi. Sannan muna kira ga 'yan uwanmu musulmi da ke kudanci, wato kudu maso yammacin ƙasar nan, ƙasashen Yarabawa, da su yi taka tsantsan. Wannan abun an tinkari al'umman musulmi ne baki ɗaya, da haka ba tare da bambancin kabila ba. Kada su yadda a cusa musu wani tunani na musamman. Yadda bom ya tashi kwanan nan a Askwalaye, haka ya tashi a Osun. Kowa ya san waye Osun, musulmai ne a wuri. Kai daga ganin gwamnansu za ka yi tamanin Abdullahi dan Mas'ud ne. Sunna sak. A State House, kafin ya tawa da tattaunawa da council nashi, sai an sa tilawan Alkur'ani na wasu sumunoni, kowa ya ji. Shine national anthem ɗin da ake buɗe tattaunawa a council ɗin shi. Shi ma an tayar masa da bom. Don ku gane musulunci ake targeting, musulunci ake targeting. Kuma wallahi dole ne mu tashi mu miƙe tsaye. National ID card nan da ake yi, mu yi shi. Waɗanda suke da dukiya daga cikinmu su yi ƙoƙari su samu laptop laptop su ba wa yara waɗanda yake sun san ilimin kwamfuta, su riƙa yi wa mutane wannan registration online, sannan ana zuwa ana download a inda ya kamata. Kuma muna jin cewa ba za a ba wa mutum katin zaɓe ba sai yana da shi. Ba za a ba shi katin zaɓe ba sai yana da shi. Idan suka fi mu mallakansa, ya nuna za su fi mu mallakan katin zaɓe kenan. Yana daga cikin dasisar da aka dasa mana. Da haka ya kamata al'ummar musulmi, kowa da maza da mata, a faɗaka a tinkari wannan al'amari ka'in da na'in. Yan boko daga cikinmu, lokacin aikin bokon su yayi, su tashi tsayin daka su tabbatar da su ma sun ba wa al'umma nasu irin gudumawa. Sannan abu na gaba shine, kada mu kaddara cewa dan ba mu yi nasara ba a 2011 cewa wai ba za mu yi nasara ba a 2015. Waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Dukkanin nasara daga Allah take, kuma gurin shi muke nema. Dan haka mu tashi mu nema, kuma wallahi Allah zai ba mu. Mu dubi alƙawura da Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na taimakonsa tun yana Makka. Ubangiji ta'ala yake cewa, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Duka waɗannan dalilai ne waɗanda Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi rinjaye. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, wa kadhalika nunjil mu'minin. Dukka waɗannan, wallahu ghalibun ala amrihi, dukka waɗannan ayoyi ne makkiya. Amma nasara sai da aka je Madina Allah ya kawo ta. Da haka tafiya za mu ci gaba da yi a bisa tsari, a bisa kyakkyawar haɗin kai da makamantansu. Kuma wannan karan ba za mu yadda al'ummar musulmi su raba ƙuri'arsu ba. Kusan da wannan. Wannan ra'ayin siyasar da ke gabanmu ra'ayi ne na addini, ba ra'ayi ne na wane ko wane ba. Duk abin da muka tabbatar da shi ne maslahar addini, to dukkanin al'ummar musulmi na za mu karkata. Da fata Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Kuma muna kira ga ainihin wato 'yan siyasanmu su wayarwa al'umma kai dangane da wannan matsala na national ID card, su ɗauki fili a kafafen watsa labaru a riƙa gabatar da shirye-shiryen da za a wayar ma al'umma kai. Tunda National Orientation Agency ba ta aikinta, to su su yi a ƙashin kansu don su wayar ma al'ummar yankin su irin wannan wato kai kan wannan al'amari. Wannan shine siyasa mai manufa, ba gurguwar siyasa wadda yake ba ta da manufa sai tunanin tara duniya ba. Allah ya mana jagoranci, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Za mu tashi a farkon aya ta 15 kamar yadda muka yi alkawari. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha. Kadai lafazin innama sigatul hasr ne. Kadai yu'minu bi ayatina, waɗanda ke gaskata ayoyinmu, ay yusaddiqu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha, waɗanda idan an yi musu wa'azi da ita kharru sujjadan, sukan faɗi suna masu sujjada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi tare da godiya ga ubangijinsu, wa hum la yastakbirun, su ba sa girman kai. Ubangiji ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Girman kai a lokacin da Ubangiji ta'ala yayi kira ya ce a amsa, kau da kai jefa mutum yake cikin halaka. To su waɗanda suka yi imani na gaskiya, idza zukiru biha, in aka yi musu gargaɗi aka ce ga aya ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kharru sujjadan. Wannan kinaya ne na tawadu'u da istislam, wato kaskantar da kai da miƙa wuya, shine kharru sujjadan, za su faɗi suna masu sujjada, su kifa goshinsu a ƙasa, wa sabbahu, su yi tasbihi, su ce subhanallah bihamdi rabbihim, sannan su yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, su gode wa ubangijinsu, wa hum la yastakbiruna, ba sa girman kai, ba sa cewa su kamar su ai ba isa ja musu aya ko a taka musu birki da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su sukan miƙa wuya komin girman su, komin mukamin su, komin darajar su, sannan sukan ɗauke shi a matsayin magana ne na Allah. Tatajafa junubuhum anil madaji, wato gyaffan jikinsu. Lafazin junub jam'u ne na wato jamb. Jamb shine kamar gefen haƙarƙari haka, gefen cikin mutum. Tatajafa junubuhum anil madaji, to su sukan nesantar da gefen kafaɗa su ko gefen haƙarƙarin su daga shimfiɗin su da daddare su tashi, ya da'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran ubangijinsu suna cike da tsoron azabarsa, sannan suna masu fatan samun rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan daga cikin abin da muka azurta su mutane ne masu ciyarwa. Waɗannan sifofi da Allah madaukakin sarki ya siffanta mu'minai da shi, na farko, idza zukiru bi ayati llahi kharru sujjada, idan an musu wa'azi da ayar Allah suka miƙa wuya. Na biyu, suna yin tasbihi. Na uku, suna yin tahmidi. Na huɗu, sifar su babu girman kai. Na biyar, sannan mutane ne masu qiyamul layli, sannan masu tsoron azabar Allah, masu fatan rahamarsa, sannan mutane ne masu ciyarwa, masu ba da dukiyarsu a inda ya kamata, masu ciyarwa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi umarni. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wata rai da ta san menene aka ɓoye domin su, min qurrati ayn, na ainihin wato fararen idanu, wato qurrat ko qurra yana nufin farin al'amari wanda yake mai bankaye, mai sheƙi, mai kyalli. Wannan sifa ce da Allah madaukakin sarki ya ba wa matan aljanna, ana kiransu qurratu uyun, wato mutane ne, wato mata ne masu fararen idanu. Da haka duk wanda kuma ya gansu shi ma sai zuciyarsa ta yi fari. Allah ka datar da mu. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da su din suka kasance suna yi. Malamai sun tattauna dangane da fassarar wannan kalmar ta tajafa junubuhum. Zance mafi rinjayi kamar yadda Abdullahi bin Abbasin da wasu daga cikin waɗanda suke ɗalibansa irin su Sa'id bin Jubairin, irin su Mujahid, sun tafi da cewa abin da ake nufi da tatajafa junubuhum anil madaji ay qiyamul layl, mutane ne masu tashi su yi qiyamul layl, shine nesantar da hakargare daga mashimfida, daga makwanta, Daga inda ake kwanci, gado ko katifa ko tabarma ko wani abu, sukan tada hakarkarin su su ɗage daga wannan wuri su koma gefe, ya da'una rabbahum khawfan wa tama. Zance mafi rinjayi, malamai sun ce qiyamul layli ne. Wasu daga cikin malamai suka ce jiran sallar isha'i bayan an idar da sallar magariba a masallaci, mutum ya zauna ya hana kanshi sakat, ya hana kanshi sukuni, yana zaman jiran sai sallah ta zo, sai an yi sallar isha'i kafin ya tafi. Wannan zaman dakon, wasu daga cikin malamai suka ce shine waɗanda suke da wannan ɗabi'ar Allah ya siffanta da tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wasu daga cikin malamai suka ce samun sallar jam'i a sallar isha da kuma sallar asubahi, domin waɗannan salloli guda biyu su ne salloli mafi nauyi ga dukkanin wani munafiki, sannan su ne salloli waɗanda suka yi sun fi sauran sallolin yawan lada, sannan su ne sallolin da in har mutum bai makara a cikinsu ba, to da wuya kuma a same shi da makara tsakanin azahar, la'asar ko magariba. Ina fata mun fahimci wannan. So da haka sai wasu suna cewa waɗanda suka tsare waɗannan salloli guda biyu, asuba da kuma sallar isha, a cikin jam'i, su ne wadda Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Imam al-Qurtubi ya ce ya goyi bayan wannan, domin duk mutumin da zai iya yin sallar isha'i ba tare da yayi bacci ba, yayi sallar isha'i akan jam'i, sannan ya tashi har ya samu sallar asuba akan jam'i, to zaka samu kafin ya samu asubahi yana da raran lokaci. Dan mai yiwuwa idan za a yi sallar 5 ne da minti 10, to watakila yakan farka dai tun 5 saura kwata. Yana da raran lokaci. Wannan lokacin kuma waqtus sahari ne. Ubangiji ta'ala ya siffanta mumminai da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Lafazin al-ashar jam'u ne na as-saharu. Waqtus sahar kinaya ce zuwa ga lokacin asubahi, ƙarshen dare, sulusul akhir na ƙarshe. To in ko mutum ya farka a wannan lokaci, ya farka a lokaci mafi tsada daga cikin dukkanin awannin dare. Zai samu daman yayi tasbihi, zai iya yin alola, har yayi nafila watakila kafin lokacin da zai samu sallar asubahi. Ka kula, duk mutumin da ke tsare sallar asubahi jam'an, to kuma ba a daidai lokacin da za a tada sallar yake farkawa ba, yana farkawa kafin wannan ne. Daka wannan zai bashi dama yayi wasu abubuwa na ibada. Suka ce to tsare wannan sallar isha da sallar asubahi a cikin jam'i shi Allah madaukakin sarki ke nufi da tatajafa junubuhum anil madaji. Zance mafi inganci, kamar yadda muka faɗi, qiyamul laili ake nufi. Hujja anan shine hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito cikin Musnad nashi daga Asim ibn Abin Najud, daga Abi Wa'il, daga Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, yace kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi safari, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a halin tafiya, fa asbahtu yawman qariban minhu, sai na wayi gari wata rana ina kusa, ina dab da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa nahnu nasiru, a lokacin mu muna tafiya. Yace fa qultu, da na ga na zo kusa da shi sai nace ya nabi Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa yuba'idni anin nar. Ya manzon Allah, ka bani labarin wani aiki ko ka koyar da ni wani aiki da zai shigar da ni aljanna, kuma in nayi aikin zai raba ni da shiga wuta. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace laqad sa'alta an azimi, tabbas kai tambaya dangane da babban al'amari, amma wa innahu la yasirun ala ma yassarahu Allahu alaihi. Wannan aiki duk da girmansa mai sauƙi ne ala man yassarahu Allahu alai, akan wanda Allah ya sauƙaƙa ma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa to ga ayyuka. Na farko, ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a, ka bauta ma Allah kar ka hada shi da kowa. Wa tuqimas salah, ka tsaida sallah da rukunnanta da ka'idarta da lokacinta. Wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakkar dukiyarka. Wa tasuma Ramadan, ka azumci watan Ramadan. Wa tahujjal bait, sannan kuma ka yi aikin hajji, ka ziyarci ɗakin Ka'aba. Waɗannan rukunnan musulunci kenan. Sun maƙala ala adulluka ala abwabil khair, shin bazan kuma nuna maka ƙofofin samun alkhairi ba? Yace to as-sawmu junnatu, yin azumi, yawaita azumi, ba na farilla ba, na nafilfili, junnatun, garkuwa ce, kariya ce daga mai yinta daga barin shiga wuta. Was-sadaqatu tutfi'ul khati'a, yace kuma yawaita sadaka bayan kayi zakka, ka riƙa ba da sadaka, ita kuma takan kashe Wato dukkanin wani wata wuta ta zunubi gaba ɗaya. Wa salatul rajuli fi jawfil layli, sannan kuma haka miƙewan mutum cikin duhun dare ya riƙa yin nafilfili, shi ma yana ɗaya daga cikin abwabul khairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Summa qala, sannan sai ya ce ala ukhbiruka bi ra'sil amr, shin ba zan baka labarin jigon al'amarin ba, wa umudihi, da madogararsa, wa zurwatu sinamihi, da kuma akalar da ke jan shi gaba. Fa qultu, Mu'azu bin Jabalin ya ce sai nace bala ya Rasulullah, tabbas ya manzon Allah, a bani labarin al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ra'sul amr al-islam, kan al'amari shine musulunci. Duk wata tafiya idan ba akan musulunci ba, to ka tafi ne kamar jirgin sama, jirgin ƙasa ne da ba kai. A ce a ɗora shi kawai taragun ne kawai akan dogo ba kai, ina amfaninsa? Bai da amfani. To duk aikin da kafiri yayi na alkhairi, tunda babu musulunci a cikin shi, bai samu kan al'amarin ba, har yanzu bai gano bakin zaren ba. Ra'asul amr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islam, wa umuduhu, madogararsa kuma wanda ke dogare musuluncin mutum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sala, ita ce sallah. Wa zurwatu sinamihi, sannan akala ko makwankwadanta da take jan addinin musulunci ta kai shi inda da bai kai ba, aljihadu fi sabilillah, shine jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi na daga cikin abin da ke yada addinin musulunci ko ta ko ina. Shi ya kawo musulunci nan, shi ya yada musulunci a nan arewacin Najeriya, shi ya yada musulunci kuma a dukkanin ƙasashe har ƙarshen tekun Atlanta. Da jihadi aka kai musulunci, shine zirwatu sinami. Idan babu shi, musulunci baya matsawa daga inda yake. Mu fahimci wannan da kyau, da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, shin ba zan baka labarin abin da ya tattara waɗannan mas'alolin gaba ɗayansu ba? Fa qultu bala ya nabiyallah. Mu'azu bin Jabal ya ce nace eh ya manzon Allah. Yace fa akhadha bi lisanihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaro harshen sa, ya riƙe harshen da yatsunsa. Thumma qala, sai ya ce kuffa alayka hadha, ka kame wannan da kake gani, ka kame shi, ka kame shi. Yace fa qultu, sai nace ya rasulullah, wa inna la mu'akhiduna bima natakallamu bi, yanzu ashe mu ɗin nan in muka yi magana ma har ana kama mu da maganar da muka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sakilatka ummuk ya Mu'ad, wa hal yakubbu an-nas fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace tir ya Mu'az, shin kana ganin akwai abin da ke kifa fuskokin mutane ya ja karan hancinsu a cikin wutar jahannama in ba harshensu ba? Ai abin da harshensu ya ja musu shi ke jawowa. Kafiri ai da harshe ya yi kafircinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Da harshe ya yi kafirci. Lokacin da annabawa suka zo suna da'awa, abin da suke gaya musu inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Kawai mu abin da muka samu iyayenmu suna yi shi za mu. Da me suka faɗa? Da harshen su. Kai da ka furta kalmar shahada, kai kuma da me kai? Da harshe. Wannan harshen wato kamar takobi ne mai kaifi biyu, wani kaifin mai amfani, wani kaifin marar amfani. Da haka ana buƙatar musulmi ya zama na harshen na da control, yana da iya riƙe harshen a inda bai kamata ba, ya hana ta magana. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, sai ya ce aw liyasmut. Shiru dama ba aiki ba ne. Mafahimci wannan da kyau. Duk wanda ya zo ya same ka, ai a shirun ya same ka. Da haka ba wani aiki ba ne. Yanzu ko ka zauna a asalinka, ko in za ka yi magana za ka yi aiki, to ka yi alkhairi. In ko ba alkhairi za ka yi ba, to zauna a yadda kake. Mun fahimci wannan? To amma saboda shedan kullum zaburar da dan adam yake ya ga ya saba ma Allah, ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. A har kullum ya za a yi yaga kun saba ma Allah shine tunaninsa. Wannan sai ya sabauta maka kai aikin da zaka wahalar da kanka. Kaga mutum ya shafe awa guda yana jawabi duka a sabon Allah, ya gama Duk faɗin da zai yi babu wani kalma guda ɗaya daga cikin kalmominsa wacce take ta alkhairi, wanda inda shiru yayi da ya hutar da kansa, bai gaji ba, sannan kuma bai samu zunubi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To a ƙarƙashin wannan hadisi na Mu'azu bin Jabalin, hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi, al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi ma gaba ɗayansa cikin tafsirinsa. Mu'azu bin Jabalin ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafin ya karanta tatajafa junubuhum anil madaji'i sai da ya ce wa salatur rajul fi jawfil layl, na filfilin da mutum zai yi na sallah a cikin duhun dare, sannan sai ya karanta wannan. Ashe abin nufi tatajafa junubuhum anil madaji yana nufin qiyamul layl ke da fassarar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bangiji ta'ala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wata rai da ta san menene Ubangiji ta'ala ya ɓoye mata na lada ko na sakamako dan ya biya ta akan abin da ta yi. Hassanul Basri rahimahullah yake cewa bayin Allah ne sun ɓoye ibadarsu, sai Ubangiji ta'ala ya ɓoye irin nau'in ladan da zai ba su. Ya inganta cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah da kansa yana cewa a'adattu li ibadi as-salihin, na tanada ma bayina nagari ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba ganin shi ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarinsa ba, wala khatara ala qalbi bashar, zuciya bata taba tunanin irin wannan al'amarin ba. Bayan ya gama wannan sai Abu Huraira yake cewa faqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Yace in kuna buƙatar shaida ko hujja dangane da wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ga Allah da kansa ya ce babu ran da ta san me aka ɓoye mata na alkhairi sakamakon abin da ta kasance tana aikata. Malamai sun yi ta tattaunawa dangane da wannan matsala. Wasu daga cikin malamai sun yi ruwayoyi na hadisai dangane da wasu sifofi a cikin aljanna wadda bawa zai iya rayuwa a cikinsu bai taɓa tunanin ya taɓa ganin su ba. Ibnu Abi Hatim rahimahullah ya ruwaito wani asari daga Amir ibn Abdul Wahid yake cewa balagana annar rajul min ahli aljanna yamkusu fi makanihi 70 sana. Labari ya iske mu cewa dan aljanna a cikin aljanna akan samu wanda zai zauna a inda yake zaune guri ɗaya yayi shekara 70, sun mai yaltafitu, sannan ya waiga. Yana waigawa fa idza huwa bimra'atin ahsana mimma kana fi. Da ya waiga zai ga wata mace wadda bai taba ganin abu mai kyau tun da yake cikin aljanna shekara 70, bai taba ganin mai kyau irin shi ba. A wannan lokaci sai ta ce masa qad ana laka an yakuna lana minka nasibun. Ce to lokaci yayi kuma da ya kamata mu ma mu amfana da zuwanka. Sai ya tambaye ta man anti, wace ce ke? Fataqul, sai ta ce ana minal mazid, ina daga cikin ziyadar da Allah ya ce zai muku. Don Ubangiji ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ta ce to wannan ƙari ne cikin gyara ne aka baka. Fayyamkusu ma'aha, Ibnu Abi Hatim ya ce sai ya zauna tare da ita 70 sana, tsawon shekara 70, thumma yaltafitu, sannan ya waiga, fa idza huwa bimra'atin ahsana mimma kana fi, sai ga wata matar da bai taba kuma ganin irin wannan matar ba. Ita ma ta sake gaya masa qad ana laka an yakuna lana minka nasibun, lokaci yayi da mu ma ya kamata mu amfana da zuwarka. Fa yaqulu, sai ya ce man anti, wace ce ke? Fataqul, sai ta ce ana allati qala Allah fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. Ta ce to ni ne nan da Allah maɗaukaki yake gaya muku cewa babu ran da ta san me aka anada mata, aka tanada mata na qurratu ayin, abin da zai faranta musu rai sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Da wannan malamai sai suka ce wato daga cikin matan aljanna ake samun qurratu ayun. Da haka wannan jaza'in da Allah madaukakin sarki ya faɗa sakamako ne na musamman wanda bayan an ba wa ɗan aljanna aljannarsa ya shiga, bayan shuɗewan wani lokaci sai kawai a kawo masa wani abin da yake ganin tsawon wannan shekarun bai taɓa ganin shi ba mai kyau, kuma a bashi duka Ubangiji ta'ala ya ce musu iftum fadkhuluha khalidi, ku ji daɗin ku, ku more, ku dawwama dindindin a cikinta. Wato wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da ke iya zaburar da dukkanin mutumin da ke sha'awar rahamar Allah, wallahi yayi ibada. Waɗannan wahalhalun baya wuce shekara 80. A fahimci wannan da kyau. Yanzu cikin masallacin da mutum nawa ne ɗan shekara 80? Mutum nawa ne? Ba su da yawa. Ni dai ido na bai gane min ba. Ban sani ba, wataƙila ko a majalisar dattawa da ke gaban masallaci. To duk wahalar da ka sha, da talaucin da ka sha, da kuncin da ka sha, da bakin ciki da aka kuntata maka, da bama-bamai da suka firgita ka, da a cikin shekara 80 za a yi a gama. Da mai sa bom ɗin, da wanda ya ce a sa bom ɗin, da kai da ake tunanin a sa ma bom ɗin, kowa zai tafi, kowa zai tafi. So amma yaya za ka kasance bayan mutuwar? Me za ka tarar wadda za ka samu natsuwa tattare da shi? Nan muka karanta hadisin Barra ibn Azib jiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga zare ran mumini ya riƙa bayani har ya zuwa yadda zai kwanta a cikin kabarinsa. Kuma wannan kwanciya cikin wannan ni'ima a cikin tafa zai dore har ya zuwa tashin alkiyama. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wannan barzakhiyya ce, da haka rayuwa ce ta dindindin har sai ranar da Allah ya busa ƙaho, kowa ya tashi. To in ku azaba ne, yadda muka karanta hadisin Barra muka ji yadda kafiri yake fuskantar uquba tun daga shigan shi kabari, to wannan fa haka zai kasance har ya zuwa ranar da Allah madaukakin sarki zai tashi bai. Ashe ya zama wajibi ga al'ummar musulmi mu riƙa izina da irin waɗannan dalilai mu yi aiki. Allah ya taimake mu. Sai ya ce mai
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا، فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Ubangiji ta'ala ya ce afa man kana mu'minan, shin wanda ya kasance mumini da imani kaman kana fasika, zai zama kamar wanda yake fasiki mai saba ma Allah? Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da Ubangiji ta'ala yake nuna bambancin mai imani da wanda ba shi da shi. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizuna. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Zai yiwu Allah ya ba da sakamako irin wanda ya ba wa mumini ya kuma ce zai ba wa fajiri irin wannan? Fasiki zai yi kama da mumini? Malamai sun yi magana dangane da sababin saukan wannan aya. Ata ibn Yassar da Imam Suddi da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne akan Ali ibn Abi Talib da Uqba ibn Abi Mu'ayth. Uqba ibn Abi Mu'ayth kafiri ne, amma ɗansa Walid ibn Uqba musulmi ne. Wata rana suka haɗu da Ali ibn Abi Talib, shi wannan kafirin sai yake gaya ma Ali ibn Abi Talib, tafi can, na fi ka fasahar magana, na fi ka sanuwa, na fi ka shahara, na fi ka kaza. Yana kidaya ma Ali ibn Abi Talib wani fifiko a tsakaninsu. Ali ibn Abi Talib sai ya ce, kai kuma tafi can, fasiki ne kai, kafiri. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce, afa man kana mu'minan kaman kana fasika. A hankalce mumini mai imani zai yi daidai da wanda yake fasiki? Ba zai yi ba.
La yastawun, Allah madaukakin sarki ce wallahi ba za su taɓa daidaituwa ba. Amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani mumminai, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, falahum jannatul ma'awa, su suke da aljanna ta makoma, nuzulan, wacce take masauki ne, bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Faɗin cewa ma'awa, makoma, la'akari da gine-ginen da ke cikin aljanna. Da haka aljanna wuri ne na tabbata, wuri ne wadda baka bukatan kuma komai. Baka kiran wuri ya zama makoma dole sai in ya zama ya tattara duk abin da dan adam ke iya bukatarsa ta rayuwa. To ma'awa ce ga dukkanin masu imani, sannan nuzula ce, wato diyafa ce, masauki ne na musamman, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan masu imani kenan. Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suke fasikai suka fita daga cikin da'a ga Allah subhanahu wataala, Allah ya ce fa mawahumun nar, waɗannan su makoman su wuta ce. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi nufin za su fito daga cikinta, u'idu fiha, sai a maide su cikinta. Malamai suke cewa wato balbalin wutan yakan ɗago su sama, kamar yadda ruwa in yana tafasa yana tsilla haka, yakan ɗago su sama haka har su zo bakin gaba, sai kuma a mai da su ciki. Wannan zuwa bakin gaban baya alamtar musu cewa za su fita. To amma kamar wani sa rai ne, in sun zo ga bakin gaban sai su sa ran za su fita. Aradu an yakhruju minha u'idu fiha, sai Allah madaukakin sarki ce sai a mai da su cikin ta. Allah ya tsare mu. Ba bar su haka ba, wa qila lahum, sai kuma a ce musu zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadzibun, ku dandana azabar wuta wadda kuka kasance kuna karyatawa. Kafirai sun karyata yiwuwar tashin alkiyama, dan haka sun karyata duk abin da ya biyo bayan tashin alkiyama. Sirati yana ciki, hisabi na ciki, kisasi duk yana ciki, duk sun karyata shi. Ba ruwansu da wani wuta, ba ruwansu da aljanna. Kawai sun ce rayuwa ce kawai tasu ta duniya, na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Kawai mu rayu mu haihu, wasu su mutu, kuma ba abin da zai karar da mu in dai ba lokaci mai tsawo ba. Zamani ne kawai zai iya tafiyar da mu, a ce kawai yayin mu ya wuce kuma wasu su zo, amma ba maganar tashin alkiyama. Wannan haka kullum suke faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ran da aka sa su a cikin wuta, Allah madaukakin sarki da kansa zai ce musu to ku dandana azabar wutan da kuka kasance a duniya kuna karyata ta. Kaga a lokacin sun riga sun ganta kenan. Kamar ayar baya ne da kansu za su ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Abinda da basu ganin ba yanzu sun gani, wanda basu jin ba yanzu sun ji, amma jin a lokacin ba zai musu amfani ba. La yanfa'u nafsan iman nafsun imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Na'am.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Wala nuziqannahum, Ubangiji ta'ala ya ce kuma wallahi za mu riƙa dandana musu min al'azabil adna, wani abu daga cikin azaba makusanciya, dunal azabil akbar, koma bayan babbar azaba, la'allahum yarji'un, ko su din sa dawo. Malaman tafsiri sun yi saɓani dangane da wace azaba ce azabul adana. Wasu daga cikin malamai irin su al-Imam Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi da al-azabul adana wato shine masa'ibar duniya, fitintinu na rayuwar duniya, wa asqamaha, da rashin lafiya da cututtuka, wa afatiha, da hasara da ake yi a cikin duniya, wa ma yahillu bi ahliha, da irin dai fitintinu da musibun da ke fadawa mutanen da ke rayuwa a cikinta, mimma yabtali Allahu bihi ibadahu liyatubu ilayhi, irin wadda Allah kan jarabci bayansa da shi don su tuba. Waɗannan jarabawoyi na rashin lafiya da cututtuka da annoba da kashe-kashe da hasarar rayuka da rashin tsaro, Allah yakan ɗanɗana wa al'umma wannan ne wato a matsayin azaba makusanciya. Idan ba a gyara ba aka tafi can kuma sai a tarar da azaba mafi girma, Allah ya tsare mu. Sannan ba shi kadai ba, Abdullahi ibn Abbas, irin su Ubay ibn Ka'ab, irin su Abul Aliya, irin su Hasan al-Basri, su Ibrahim an-Nakhai da wasu daga cikin malaman tafsiri, su ma yadda ya fada haka suka faɗi. Sannan wasu daga cikin malaman suna cewa abinda ake nufi da azabul adna shine iqamatul hudud alaihim, tsayar musu da haddodi. Mutum yayi zina a yi masa bulala, wannan azabul adana ne. Idan bai tuba ba azabul akbar zai je tar. Mutum yayi sata a yanke hannunsa, azabul adana ne. Idan bai tuba ba zai tarar da azabul akbar a gaba. Allah ya tsare mu. Wasu suka ce waɗannan haddodin su ne azabul adana. Albarra ibn Azib radiyallahu anhu da Mujahid ibn Jabr da Abu Ubaida su kuma suka ce abinda ake nufi da azabul adna shine azabul qabr, azabar kabari. Amma wasu daga cikin malamai sun yi musu raddi, sun ce eh, azabar kabari lallai ana iya cewa azabul adana ne, tunda ba dai azabar wutar jahannama ba ne ba. To amma ai ayat ta ce la'allahum yarji'un, Allah ya dandana musu karamar azaban ne dan su dawo kan hanya. To in an riga an tafi kabari, to yaushe za su dawo? Sai suka ce wannan fatawa ta Barra da Mujahid suna da ja a kansa. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya yarda da shi, a wata ruwaya da aka ruwaito daga gare shi ya ce abinda ake nufi da azabul adana shine ma asabahum min al-qatl was-sabi yawm Badr, abinda ya samu kafarai na kisa da kame su a matsayin fursunonin yaƙi a yaƙin Badar, domin ba su taɓa tsammanin haka zai iya faruwa da su ba wannan shekara. Dalili, saboda Badar an yi ta musulmi ba su da makami, ɗaya kenan. Sannan adadinsu bai wuce 300 da wani abu ba. Su kuma kafarai adadinsu ya kai 1000. Sannan sun fito da makamansu da shirin yaƙi. Sannan musulmi su kuma ba da shirin yaƙi suka fito ba, alkawarin ayi yaƙi aka yi ba, suka shirya suka fito. Don haka suna da alfaharin cewa za su murkushe musulmi. Yaƙin kawai kamar bai wuce kamar wankin hula ba ne kawai, ba zai kai su dare ba. Da aka zo aka gwabza, sai Ubangiji ta'ala ya rinjayar da musulunci akan kafirci, ya ba wa musulmi nasara, suka karkashe su. Aka kashe manyan kafirai 70, aka kama kaman 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Shine Imamu Suddi yake cewa babu wani gida a cikin garin Makka a wannan lokaci da wannan yaƙin bai shafe su ba, ko ta hanyar an kashe musu wani nasu ko an kame wani nasu wadda sai sun je sun biya fansa kafin su kwato shi. Ba wani gida da bakin ciki bai shiga ba a cikin garin Makka sakamakon yaƙin Badar. Da haka Abdullahi ibn Mas'udin ya ce wannan azabul adana din kenan, azaba ce makusanciya, dan waɗanda suka rage ba su mutu ba, to su kuma sai su dawo kan hanya, la'allahum yarji'un. Haka dai wasu daga cikin malamai suka ce. Wa man azlamu, Ubangiji ta'ala ya ce wane ne yake mafi zalunci mimman zikira bi ayati rabbih, sama da mutumin da aka yi masa wa'azi, aka yi masa girgadi da ayoyin Allah, aka ja aka fassara ya fahimta, thumma a'rada anha, sannan kuma ya kau da kai. Babu wani wanda ya kai wannan mutumin zalunci. Ƙarshen zalunci kenan a ce Allah ya ce kuma ka gane ka fahimta sannan ka kau da kai. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Da Allah ya ce wallahu azizun zuntiqam a wasu aya, mabuwayi ne shi sannan ma'abocin kamuwa ne, idan aka yi masa yakan kama mutum da abin da yi. To waye yake kamawa? To anan sai ya ayyana mujrimai yake kamawa kadai, waɗanda suka bijire ma dokokinsa kadai, waɗanda suka saba ma umarninsa su yake kamawa. Su mu'minai sai dai ya taraye su. Inna minal mujrimina muntaqimun, mujrimai kadai muke kamawa. Wato duk lokacin da Allah ya faɗi wata sifa ta mutanen banza, babban abin da zaka auna shine al'ummar da kake rayuwa da su da kuma kai kanka. Waye kai a anguwanku? Kana cikin yaran kirki ko yaran banza? Kana cikin dattawan arziki ko dattawan banza? Ka yi kanka hisabi da zamaninka da al'ummar da kake rayuwa, sai ka gane afa man kana mu'minan kaman kana fasika, a ina ake ƙirga ka a anguwanku? Wannan zai baka daman ka gane cewa kana kuskure ka dawo kan turba. Zai kuma ganar da kai cewa kana kan daidai don ka daɗa dagewa ka tafi a haka. Allah ya samu dace. Wannan wani ko tafiya zaka iya yi, tafiya kawai zaka iya yi, in ka dawo ka samu labarin da ake faɗi a kanka. Wani ma'aikaci ne in yayi hutu, ƙananan ma'aikata murna suke, Saboda sun san yana nan cutar da su yake, haƙƙinsu ma baya iya ba su. Wani ma'aikacin baya sanin cewa yana da wani haƙƙi sai an cire wani ogansa an kawo wani sabo, ya zo ya kawo masa wasu kuɗi ya ce to shi kuma na mai ce ai naka ne, ai tun shekara kaza ɗin nan. So irin wannan labarin baka gane shi sai ka bar gurin. To lokacin da ka gane cewa irin wannan maganan ke yaɗuwa, to ka alamtar da cewa idan ka mutu ma kenan abin da za a gaya ma al'umma kenan. Wajibi ne mutum ya kiyaye. Inna minal mujrimina muntakimun. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sau da muka yi kuskure, muna fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن.